Lalata masu zaman kansu. Daga nan sai suka kira ga gwamnatin tarayya akan ta dakatar da dukkanin wani ayyuka na shigo da man fetur daga ƙasashen waje domin ba da cikakkiyar dama ga matatan man fetur ta Dangote tare kuma da samun mata da wadataccen ɗanyen man fetur.
Ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta ƙasa NUPENG ki Sanata Adams Oshiomhole, inda ta ayyana shi a matsayin mutum wanda ba a maraba da shi a cikin ƙungiyar. Matakin ƙungiyar da ya biyo bayan wasu kalamai da sanatan ya yi suka ga ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta ƙasa PENGASSAN. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar William Akporeha da sakataren janar Afolabi Olawale ta hannu, NUPENG ta zargi Oshiomhole da cin amanar ƙungiyar ƙwadago da kuma marawa ayyukan da ke adawa da ƙungiyoyin ma'aikata baya. Ƙungiyar ta sake jaddada goyon bayanta ga PENGASSAN tare da alƙawarin ci gaba da kare haƙƙin ma'aikata na man fetur da iskar gas a faɗin ƙasar nan.
Wani ɓangare na sakatariyar ofisoshin gwamnati a jihar Rivers da ke birnin Fatakwal ya kama da wuta a yammacin jiya Litinin, inda ya lalata waɗansu ofisoshi da kuma kayayyaki. Gobarar ta shafi bene na ƙasa, ciki har da ofishin hukumar kula da fansho na ma'aikata a jihar ta Rivers. Shugabar ma'aikata ta jihar Rivers mai suna Iyene Brown ta tabbatar da cewar babu rayukan da aka rasa a sanadiyar gobarar, ta kuma danganta nasarar kashe wutar da sabbin kayayyakin aiki da gwamnati ta zuba a sashen aikin kashe gobara. Ta bayyana cewa ana zargin gobarar ta samo asali ne daga matsalar wutar lantarki, tare da tabbatar da cewa gwamnati za ta gyara sashen da abin ya shafa cikin gaggawa.
Gwamnatin jihar Legas ta kaddamar da bincike na musamman kan gobarar ta tashi a Afriland Towers da ke tsibirin Legas. Matakin ya biyo bayan kiran da lauya mai kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya yi na neman gwamnatin jihar ta gudanar da bincike a bainar jama'a kan al'amarin. An shirya binciken ne domin gano musabbabin gobarar da kuma tsara matakan da za su hana faruwar irin hakan a gaba. Gwamna Babajide Sanwo-Olu ya kuma umarci jami'an da abin ya shafa da su tabbatar da bin ka'idojin tsaro na hana gobara a duk gine-ginen manyan benaye da ke faɗin jihar.
Sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya gayyaci mambobin majalisar koli ta ƙasa da kuma rundunar 'yan sanda zuwa wani taro na tsaro na musamman da aka shirya gudanarwa ranar Alhamis 9 ga watan Oktoba da muke ciki na 2025. Wani bayani da daraktan yaɗa labarai da hudar jama'a Seun Omoshoyin ya fitar ya bayyana cewa za a gudanar da taron ganawar ta hanyar haɗuwa kai tsaye da inda wasu za su jona ta intanet a zuwan majalisar da ke fadar Bila can Abuja. Babban sakatare na ofishin harkokin majalisar ministoci da Manasseh Emambon ya bayyana cewa zaman zai mai da hankali ne akan batutuwan tsaro na ƙasa da ƙalubale da ake fuskanta na ɓangaren aikin 'yan sanda. Taron ya kuma nuna jajircewar shugaban ƙasa Bola Tinubu wajen ƙarfafa tsarin tsaro a Najeriya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a da kace mu.
Yaro mai babban taku, ƙwaƙwalwa da ke girma, sai neman ilimi. Ɗa da ke tasowa mai neman ya miƙe yana buƙatar kyakkyawar kula. Shi yasa kowane ƙaramin kwanon Cerelac Junior yake cike da ingantaccen tsarin abinci lafiyayye mai gina jiki da ƙara kuzari yadda suke buƙata a koyaushe.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala akan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko akan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio. Ra'ayi.
Da mai sauraro, barkamu da dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare a labaran na barka da asuba. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa akwai yiwuwar, ga dukkanin alamu akwai yiwuwar za a cimma matsaya na tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Gaza, biyu bayan tattaunawar da ake yi tsakanin ɓangarorin guda biyu a can ƙasar Masar. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙungiyar Hamas ta amince da sharaɗan da gindaya masu matakai guda 20 domin tabbatar da zaman lafiya. To sai dai a kamar rahotannin da kafar Al Jazeera ke wallafa cewa Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a Gaza, wanda ke ci gaba da kawo tsaiko musamman ma ga tattaunawar sulhun da ake yi a ƙasar Masar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, darajar Naira ta ƙara ɗaukaka a kasuwar bayan fage, inda ta tashi zuwa Naira 1,480 kan kowace dala Amurka daga kusan 1,490 da aka sayar da ita a ƙarshen mako. A kasuwar musayar kuɗaɗen ƙasashen wajen a hukumance, Naira ta kuma ƙaru zuwa 1,464 akan kowace dala daga 1,469 ta kasance a baya. Wannan ci gaba ya nuna ƙaruwar wadatar dala Amurka a kasuwa da kuma ɗan wato ɗagawa a sahun masu zuba jari.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Harry Kane ya bayyana cewa akwai damarmaki na ci gaba da kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, to amma ya bayyana cewa ba shi da tabbacin ko zai ci gaba fafatawa a gasar Premier. Dan wasan, wanda shine kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ƙasar Ingila, ya bayyana cewa har zuwa yanzu dai bai tattauna da ƙungiyar ta Bayern Munich akan batun tsawaita kwantaraginsa ba, amma idan lokacin yayi akwai yiwuwar hakan zai faru.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To, a rana mai kamar ta yau, 7 ga watan Oktoba a shekara ta 1960 ne aka shigar da Jamhuriyar Najeriya a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba na wannan safiya, yayin da agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 15 a unguwannin Makwarari da Lalloki da ke cikin birnin Kano.
Tun da farko an ji cewar shugaba Tinubu ya bada umarnin rage kuɗin aikin hajji a Najeriya. Gwamnatin Kano ta fara gangamin rigakafin kyanda da rubella. Ƙungiyar ASUU ta yi barazanar yajin aiki a faɗin ƙasar nan yayin da wa'adin da ta bayar na gargaɗi ya kusa ƙarewa. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump na da ƙwarin gwiwa game da tsagaita wuta a Gaza.
Tukar maganar mu a yau na cewa da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Da kai da kaya duk mallakar wuya ne, kar magana kenan a yau Talata. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.